Duk mai yawan zikiri, duk mai yawan ambaton Allah, to zaka ga yana da nutsuwa. Amma in ka ga mutum fafafar fafafar kamar ya fito daga kabari, wallahi idan ka lura shi baya kiran Allah. Amma duk wanda yake mai yawan ambaton Allah ne da kiran Allah, wallahi malam za ga Allah ya bashi wata nutsuwa ta musamman. Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu imani zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Da haka idan kuna so ku samu jin daɗi, ku samu bacci mai daɗi, ku samu kwanciyar hankali, ku samu nutsuwa, to ku rinka ambatan Allah tabaraka ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce wa tatma'innu qulubuhum, abinda ake nufi ay yazulu ma fiha min ainihin wato qalaqin wa ittirab, damuwa da ainihin wato firgici da rashin nutsuwar zuciyan. In dai kana ambatan Allah, insha Allah ta'ala zai kauce. Da kuma samun bacci da farin ciki. Duk wanda yake yawan ambatan Allah za ga zukatansa suna kwanci, zuciyar tana kwanciya, ya samu bacci ƙwarai da gaske. Wani ya zo ya ce wallahi kwanansa kaza bai yi bacci ba, ba shi zikiri ya je ta bugawa. Da inda ka bashi ya je tasbihi, ya watsa tasbihi 100, 200, 300, kafin ya kare wallahi sai ga ya fara gyangyaɗi. Saboda alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Duk wanda ya kasa yin bacci ya gagara, ba shi Qur'ani kace je karanta, ya ɗauki Qur'ani izu 60 ya je ta bugawa yana karanta, insha Allah kafin ya share izu 5 zaga ya fara gyangyaɗawa, ko da ku yayi kwana 5. Saboda me? Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Akwai shedanu da suke tare da ɗan adam, shedan da yake jikin mutum yakan hana shi yayi bacci, ya hana shi raha, ya hana shi sakina, ya hana shi ainihin wato tuma'nina, ya hana shi alfarahu da farin ciki. To idan mutum ya riƙe ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, to zai samu wannan kwanciyar hankali insha Allah ta'ala.